Baba wanda ake zargi gwale-gwale ya kashe a makarantar mission ta St. Louis, yau a kai muke wa ɗinki.
Babu wani wanda za a zo a ce mashi a makaranta an sa mutum kneel down ya mutu. Bana zaton akwai wani a Najeriya da ya passing through formal school system da bai taɓa kneel down. Kowa ya san kneel down baya kisa.
Abin da duk take faɗa za ku ji shi can a gangar taɗin. Amma da wasu ɓoyayyun abubuwa da yanzu ne uwar ta zo ta faɗe su. Maimuna Sani, 'yar kimanin shekaru 14, ita ce waƙiyar tawa cikar ajalinta. Awanni bayan ta magana da gyatumarta kan a kai mata sukari da 'yan kayan masarufin zaman 'yan boarding. Ashe ashe kiran na bankwana ne.
A cikin zuciyata na ƙi yadda. Saboda ba na so a ce wai Nihal sai da ta sha wahala ta rasu. Wallahi wallahi na ƙi buɗe messages sannan.
Mun yi doguwar tattaunawa da Malama Nusaiba ɗan Sharu, mahaifiyar Nihal, akan rasuwarta. Mahaifiyar ta faɗo abubuwan da dole za su ƙara za ka tunanin iwa da kwai alamar tambayar rasuwarta a hannun makarantar St. Louis ɗin da ake wa wancan zargi. Da tattaunawar tamu ta nisa, sai da koke-koke muka yi sallama ba kalma.
Ta kira ni ranar Juma'a, ta ce min tana son in aika mata da shuga, shuga ɗinta ya ƙare. Har nake ce mata tunda ba a daɗe da komawa ba, bata siya shuga ba? Sai ta ce ta siya amma ya ƙare. Sai ce to zan aiko da wani. So muna shirin by Sunday, tunda ba aiki, mu yi arranging yanda za a je a kai mata kayanta. Sai na ga house mistress ɗin na kira na. Ko kafin ina kwance a asibiti, ko kafin na ɗaga waya, sai da na ce Hajiya Nihal kenan ta ga ba a kawo shuga ba. Amma da na ɗauka, sai house mistress ɗin ta ce min, an Maimuna, Maimuna ba ta da lafiya, an kai ta international, ki zo yanzu. Ce mata to, ni ma ban da lafiya, ina asibiti, amma zan turo. Sai tura sister na, sai ta je. Ko da suna shiga, tunda su huɗu suka je. Ita sister na sai aka ce ta je ta ga doctor. Ta kuma ɗaya kawai sai ta doshi wani ɗaki haka, ta buɗe ta shiga. Ko da ta shiga kawai sai aka ce, "Are this the family of the patient we lost?" Sai ta kurma ihu haka. Ta ce cewa aka yi mu zo fa mu ɗauke ta mu tafi da ita.
Ba ta da lafiya.
Har mamanta, because na ce musu in sun je kawai su ɗauko ta. Su ce su kawo ta, ni ma ina asibiti, ita ma tana asibiti. Har ina cewa sai a bamu ɗaki mai gado biyu. Sai a yi treating ɗinta. To ni yarinyar ta bata da asma. Tunda idan da tana da asma, ai kaga ko da aka ce bata da lafiya, za mu fara tunanin to me yasa ma za ka kai mai asma boarding? Ni ba ta bata taɓa rashin lafiya ba. Nihal a shekara bai fita, ko ni ma haka nake. In na yi ciwo malaria ce, kuma bai fi sau ɗaya a shekara ba. Ita ma kuma ciwon ta baya taɓa wuce malaria. Ita ma ɗin ba ta wuce sau ɗaya a shekara.
Kuma ba sikila ba ce, ba wani.
Ba sikila ba ce ba, ba ta da wani ciwo da sunan a ce tana da kaza. Ba ta da shi. In ka ganta dumurmur yarinya ce lafiyayya, ba ta da shi, does not have any health condition. She does not have any ciwo da take sha wa magani. Babu shi.
Sai aka ce gagawa.
Sai suka ce to su sun ma rikice. Sai ita da aka ce ba za ta je ba, sai ce ta ga likita. Ko da ta je likita sai ce asman ta ce ta tashi. Sai ta ce wa likita yarinya ba ta da asma. Sai nurse ɗin ta ce, "No, she has asthma, she has asthma." School nurse ɗin kenan. Sai ta ce, "No, she does not have asthma because I know this child from birth." So sai ta kira ni, she put me on speaker and she said, "Nihal tana da asma ne dama?" Sun ce ba ta da asma ba. Ke kin san ba ta da asma. Kin ga ki ce ya sallame ta kawai mu tafi.
Ke da a lokacin
Amma ki je kunnen ta ki raɗa mata, ki ce mata na ce, because what I believe is ko tana irin su numfarfashi, har ga Allah abin da na ɗauko ma abu ne na yara da suke yi as students in boarding. Sun ce mata je ki gaya mata ta tashi ta daina wannan abu, ta taho
Inda nake.
Ta ki ce mata na no, da farko ma cewa ne ta je ta sa mata waya a kunne ni In mata magana.
A kunne ki mata magana.
Sai ta ce to ai bana kusa da ita, ni ina wajen doctor.
Ya ce mata, to ki ce mata na ce ta kwantar da hankalinta ta tashi. Sai ki ɗauko ta, sai ku taho gida.
Duk a wannan lokacin baki san cewa yake ma ba ta
Duk a wannan lokacin ita ni ban san wai ko da suka yi ko lokacin ita kanta a lokacin da take tambaya ta ko tana da asma ɗin.
Ita ma bata sani.
Ita ai an ce kar ta je gurin ta.
Ɗaya ce ta
Ɗaya ce. So ko a lokacin ƙanwata, tunda an ce maka ta rasu, ta juya ta ga wa'annan sunan da suka raka ta asibiti. Ta ce musu me ya same ta? Sai suka ce kneel down aka sa ta.
Tun a asibitin dama.
Tun a asibitin. Kneel down aka sa ta sai ta faɗi. Me yasa aka sa ta kneel down? Ai ta makara sallan magariba. So ko da babanmu ya zo, sai mu abin da suka ce mishi, kneel down suka sa ta sai ta makara sallan magariba. Tunda daga nan aka yi ta ƙoƙarin yadda za a gaya min, aka dai samu wanda ya iya ya faɗa min, muka zo na ganta. Kamar yadda na faɗa, da na zo na buɗe ta, na ga bakinta ya yi baƙi ƙirin. Sai na ce, "Nihal, me ya same ki? Me yasa bakinki ya yi baƙi?" Sai aka ce mini haka bakin yake yi idan an rasu, rashin oxygen ne. Ban taɓa ganin gawa a rayuwata ba, ban san ta ba, tunda duk wacce za ka gani ba taka ba ce. Don haka sai na yi shiru. Ina zaune a nan gabanta inda take kwance, sai na ɗago na ce wa babanmu, "Baba, je makarantar su Nihal." Ni ban yadda ba. Ya za a yi daga an sa mutum kneel down sai ya faɗi? Ina so a daren nan a je mu makarantar su Nihal ko gobe a ga menene ya faru da Nihal. Sai na roƙi Allah ya sa min nutsuwa da haƙuri da dangana da kuma tawakkali. Amma kuma ina roƙon shi wannan, ina kuma cewa Allah ya ji ƙan Nihal. Ban fasa cewa Allah duk abin da yake ɓoye ba ya bayyana. Babu wani wanda za a zo a ce mashi a makaranta an sa mutum kneel down ya mutu. Bana zaton akwai wani a Najeriya da ya passing through formal school system da bai taɓa kneel down ba. Kowa ya san kneel down baya kisa.
Wace makaranta ce ne wannan makaranta?
Sunanta St. Louis Secondary School.
Da kuka samu hukumar makaranta, ga abin da kuka gani, ga kuma abin da ɗalibai suka gaya miki, me suka ce?
A daren ai kaga ba za mu je makaranta ba, tunda kamar yadda na faɗa maka ina da manya, kuma baban ya nuna a haƙura tunda ta rasu. Don haka da safe su suka zo. Ko da suka zo, ni ban musu magana ba gaskiya, ba abin da na ce musu. Dan rufe idona ne haka. Su suke min gaisuwa. So vice principal ɗin Nihal, Hadiza Baba Yaro, ita ce guardian ɗin Nihal a makaranta tare da house mistress ɗinta. Duk wani abu na communication da su nake yi. Sai na ɗago sai na ce mata, "Ke na bawa amanar Nihal. Ke kika karɓi Nihal, ke na bawa amanar ta. Don Allah da Annabi ki gaya min gaskiya. Menene ya faru da Nihal?" Sai ta ce min wallahi ba abin da ya same ta. Kneel down aka sa ta a masallaci, ta makara, shine tana yin kneel down ɗin sai ta faɗi. Ko da ta faɗi, liman gashi limami ya ɗauko ruwa ya mata tofi ya zuba mata, sai ta yi haka sai ta dawo. Daga nan sai suka ji ta saki, suka fara CPR. Haka dai irin wannan zancen na wanda gashi nan dai. Still matan sai ta ce ai ta taɓa faɗuwa. Sai na ce to amma ni ba ku faɗa min ba. Sai suka ce su ma ba su sani ba, kuma bata faɗa ba, kuma ba wanda ya sani. Sai na ce babu manya da suke zama da su a hostel ɗin ko ba matron? Sai suka ce babu, da ɗalibai manya 'yan SS2, SS3 su ne masu kula da su. Kuma su ma ɗaliban ba su faɗa ba. To, kaga wannan lokacin babu wanda ya gani. To amma ta wannan lokacin dama abin da muka ce shine makaranta dai ba Nihal ce kaɗai a ciki ba, don haka ko ma meye za a ji.
Suka tashi suka tafi. Da za mu tafi haka sai ta dafa ni. Kin yi haƙuri, kin yi dangana. Na yi shiru. To kuma ki toshe kunnenki daga duk wani abu da za ki ji daga baya.
Ji ita mataimakiyar shugaban makaranta.
Ita Hadiza Baba Yaro. Sai na ce mata, akwai wani abu ne da baki faɗa min ba? Sai ta ce ba komai. Ki dai toshe kunnenki daga maganganun mutane. Sai na ce mata to. Suka juya suka tafi. That was Sunday. Kafin yamma dare sai yara 'yan makaranta suka fara maganganu.
Abokan karatunta.
Abokan karatunta. Suka ce ai kneel down aka saka ta tun rana. Take ta kneel down a gurin nan har ta fara zama kamar tana cewa a bata ruwa. Wasu suka ce an dake ta. Wasu suka ce su sun gani, wasu suka yi rubutu aka yi screenshot aka turo, wasu suka yi voice note. Mu mun gani, mun gani, mun gani, muna nan aka yi ba 'yan SS3 ba ne ba, 'yan SS2 ne, wance ce. Kafin Litinin hoton yarinyar da ta sa Nihal kneel down an turo min shi a wayata. Hoton yarinyar da ta yi punishing Nihal an turo min. Maganganu dai wanda babu wata uwa, sai da na ji a lokacin da ma zuwa suka yi suka ce mini Nihal bacci take ta rasu, ya fi min alkhairi. A cikin zuciyata na ƙi yadda, saboda ba na so a ce wai Nihal sai da ta sha wahala ta rasu. Wallahi wallahi na ƙi buɗe messages ɗin nan. Na ƙi gani, aka yi ta waya ana turowa yara. Kafin Lahadi mutane sun zo, wasu duk sun gani. Amma ni ba na son wannan labarin. Ba na so, ba na so. Na rufe wayata, ban ɗau waya ba, ban buɗe ba. Kafin dare abin kuma dole ya yi yawa, tunda mutum yana ce maka fa shi ya gani. Je na kai ƙara. Aka tura makaranta a daren Lahadi. Sai suka ce ba ma wanda ya mutu tukuna ma.
A'a. Bayan kwana 2 da rasuwa ko kwana ɗaya da rasuwa, su makaranta, hukumar makaranta ba ta da record na student ya rasu?
Babu. Sai na duba wayata inda muke group na iyaye. Sai na ga ba wanda ya ce an rasu. Sai na ga ma wayewar garin Litinin ana ma tura message akan yau za a tashi daga makaranta ƙarfe 2. Kaga normal activities na makaranta ya ci gaba. Har kuma ana ba da irin kitson da za a yi a satin.
To.
Sai na kasa ganewa. Ina zaune ina ta takaicin wai sun ce ba a yi rasuwa ba, to ƙarya nake yi kenan.
Kuma ga hukumar makaranta ta zo har gida ta miki gaisuwa.
Sai suka kuma dawowa ma. Ko da suka shigo sai na kau da kai, sai sista na ta musu haka ta ce ga ni nan. Da suka zo suka zauna sai ban kula su ba. Kau da kai. Nan ma suka zo suka yi ta maganganu. Maganganu masu ciwo.
Su da aka je wajen su buƙatar bayanai suka ce ba a mutu ba, kuma sun zo ta'aziyya har karo biyu?
Da suka zo na ce a rufe gida. Aka kawo 'yan sanda suka tafi da su.
To, wato da suka zo zuwa na biyun nan ne suka sa aka kawo 'yan sanda, sai suka tafi da su wakilan hukumar makaranta domin bincike.
Saboda a tunanina suka fita daga gidan nan ma maybe ba za ma iya ganin su a kama su ba. Saboda yanda na ga suna ƙoƙarin binne zancen ya yi yawa. Shi ne investigation ya fara.
Malamai suka sa ta wannan horo ko kuma ɗalibai ne?
Ɗalibai, sun ce ɗalibai ne.
Su ma kuma sun ce ɗalibai ne.
Su ma hukumar makaranta?
Eh.
Daga baya sun amsa cewa an sa ta horo kenan.
Sun yarda sun sa ta kneel down saboda ta makara wai sallar magariba. Kuma sun yarda da ta ce abin da ya sa ta makara saboda ba ta yin sallah ne tana al'ada. Suka ce to fa jinin al'adar nan su sai sun buɗe cikin jikinta sun gani jinin da idonsu. Kuma ta ce ba za a buɗe mata jiki ba saboda mamanta ta hana. Cewa wannan gurin is her private part. And they forced to see.
Yanzu hukumar rundunar 'yan sanda ta ce za ta fara bincike, kuma an ce ta fara bincike akan wannan al'amari. Akwai waɗanda ake zargi?
Akwai su.
Su ɗaliban?
Eh.
An kama su?
An kai su ma har an ɗau statement ɗinsu.
Yanzu suna hannun 'yan sanda kenan?
A'a, suna makaranta suna karatu.
Ah, ba bincike ake ba?
Bincike ake, amma su suna makaranta.
'Yan sanda ba su riƙe su ba?
Eh, ba su riƙe su ba.
Nihal yake ce kaɗai, ita kaɗai ce yake kamar yadda kika faɗa.
Ce.
Ga halin da ake zargin ya yi ajalinta.
Su biyu ne. Akwai namiji, akwai mace. To amma kaga ita kaɗai ce mace.
Ya mace.
Shi ne.
Ga yanayin da ake zargi ya yi cikar ajalinta. Yanzu me kike buƙata daga ƙarshe?
To, kamar yadda nake ta faɗa, duk wannan abun na ba za ta dawo ba. Ta rasu. Kuma ni musulma ce. Na karanta, an karanta min. I'm not out to revenge Nihal's death, saboda babu wani da zai iya replacing Nihal. Ko ni zan ƙara haihuwa cikina.
Kar ki ɗauke tsammani daga rahama.
Haka ba ne.
Allah zai baki wadda ta fi ta insha Allah. Ki yi haƙuri.
Ba ka gane wace iri ce Nihal ba. Ba ka gane ba. She's not replaceable. She's not.
Allah zai baki wacce ta fi ta insha Allah.
She's not. An cuce ni. An cuce ni. Allah ya isa. Allah sai ya saka ba zan yafe ba.
Yanzu kina buƙatar a yi adalci wajen bincike, a tabbatar an hukunta waɗanda ake zargi in har an kama su?
Adalci ya zama dole saboda rai ne. Babu wani consideration da ya wuce rayuwar ɗan adam a duniya. Makaranta fa na kai Nihal.
An mai da ƙasa kamar ana mulkin mallaka, in an cuce ka babu mai iya saka maka, sai kai kukan ka har hawa ya ɗige maka, baka da mai hankicin da zai iya share maka, an rasa mai tausayin mutanen Najeriya.
Allah ka kai wa Shehu mulkin Najeriya.
To da yake kuma ka san komai ya faru mu a ka'ida ta jarida da ma mahangar doka can ake zargi ne, har sai bincike ya tabbatar da koma me ake zargin ta. Wannan ta samu ka nemi jin ta bakin hukumar makarantar St. Louis ɗin da ake zargin Nihal ta mutu a hannunsu sakamakon gwale-gwale don su ma mu ba su damar kare kai a wannan waƙi'a. To amma sun yadda mun yi taɗin jakin bene, sai dai na dugari suka noƙe. Duk da hakan zan matsa musu lamba. Allah ya ba mu wannan iko.
ليست النصارى وقالت اليهود.
Allah mai gaskiya ɗan Garba.
Kuma kace aule laka bu aule, sun aule laka bu aule.
Amma dai kan nan kin za ka ci gaba da bibiyan mu ta dandalinmu na Facebook, YouTube da TikTok ta adireshin mu na Lumana Radio International. A nan ɗin za mu dinga jin junanmu. Mamadin kuma kowa da kowa da al'umma da a kullum ke mana fatan hairi da abokan aiki na na fili da na ɓoye da kai kanka mai sauraro da kake jin shirin haka fashinta. Daga nan Lumana Radio International, Yakubu Musa Fage ke.
Ke cewa saduwa alheri.